Ku zo ku ji zaman nan mai haifar bayan zaman da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yayi da tsofaffin shugabannin ƙasar Najeriya, kazalika kuma da gwamnoni da ministoci da dai sauransu. Tabbas abin da ya faru ba zai yi wasu daɗi ba, wasu kuma zai musu daɗi, amma majority ba zai musu daɗi ba. Domin da Buhari da Goodluck da kuma Abdulsalam da sauran gwamnoni da ministoci da kuma wasu alƙalai tsofaffi sun yaba Tinubu akan salon mulkinsa da yake a yanzu haka a Najeriya, musamman ma tsofaffin shugabannin kamar Buhari, Goodluck da kuma Abdulsalam. Wannan zama dai, kamar yadda na gaya muku jiya, a Abuja aka gabatar da shi, kuma shine karo na farko tun bayan da Tinubu ya hau kan mulkinsa ba a taɓa ba sai a wannan lokaci. Kuma ba iya wannan ba, an tattauna akan maganar zanga-zangar da aka ta kwana 10 a Najeriya. Sai dai fa wani abu da ba ku sani ba, wannan zanga-zangar da aka gabatar ta matuƙar ɗaga Tinubu hankali, domin ya ga an rubuta a jikin kwali ana buƙatar shugaban ƙasar Najeriya sai ya yi resigning. Kamar yadda kuke gani, "Protest frown upon the call by some section of the protesters for resignation of President Bola Ahmed Tinubu." Saboda haka wannan dalilin ma na ɗaya daga cikin manyan dalilan da aka tattauna a wannan guri, inda wannan abin ya matuƙar ɗaga wa Tinubu hankali. Wannan dalilin ne ya sa ma a wannan guri su kuma tsofaffin magabatan suka tabbatar wa da Tinubu cewa salon mulkin da yake suna ƙara jinjina masa. Kun ga haka na nufin kenan a ci gaba da irin mulkin da ake yi a Najeriya. Sai dai wani abu da baku sani ba, ba rashin zuwan Olusegun Obasanjo ya dace ce kuce a faɗin Najeriya. Domin dama ana ganin cewa kamar suna takun saƙa da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Biyo bayan wannan maganar da ya zo yi na cewar wasu shugabannin fa kamata ya ce a yanzu haka suna gidan yari. To babbar tambayar da nake so na muku 'yan Najeriya, shin kuna ganin cewa waɗannan shugabannin naku da suka wakilce ku, kuna ganin cewa sun muku abin da ya dace ko kuwa?
Subscribe my YouTube